Magana da na yi satin da i gabata, ina magana ne akan tarihin ɗan adam. A ne maganar zancen kowane annabi wanda yake Allah ya aiko shi, ko manzo ko annabi, Annabi Shisu shi ne babansa. Shi kuma Annabi Shisu, kamar yadda na bayani, ɗan Annabi Adam ne, kuma shi ne ɗan auta a cikin 'ya'yan Annabi Adam bayan Ƙabilu da Habilu. To Shisu shi ya ta haifar zuriya, zuriyar nan ta sa ta wutar da Annabi Idrisa da Annabi Nuhu. Za ka ji sunaye wasu iri a cikin zuriyar tasa, tunda sunaye ne ba irin wanda muka saba ji ba, irin su Ruhu Fala'i, Arfa Shaza, Namaki, Faitiba, duk ga sunan haka za ka ringa jin sunayensu. Faitiba shine baban Annabi Idrisa. Har aka zo ana tafiya ana tafiya aka haifi Namaki, Namaki ya haifi Annabi Nuhu. Shi kuma Annabi Nuhu ‘'ya'yansa guda uku, akwai Samu, akwai Hamu, akwai Yafizu. Shi Samu ɗan Annabi Nuhu shi ne wanda ya zauna a wato yammacin Asiya. Da ya zauna a yammacin Asiya, daga jikinsa aka sami wato Semites, ma'ana wanda suke yaren Larabci da Ibraniyanci. To dama na gaya muku shi su kamar shine dama babansu, to kuma shi sun Larabci yayi har zuwa kan Annabi Nuhu, shi ma yayi Larabci, shi ma Samun yayi Larabci. Sai kuma aka samu daga cikin 'ya'yan Samu akwai wani da ake cewa Habiru, shi kuma daga jikinsa aka sami yaren Ibraniyanci, Habiranci kenan, Habiru. To kaga Larabci ya riga Ibraniyanci zuwa, tunda Samu Larabci yayi. To daga cikin 'ya'yansa kuma aka samu Habiru, Habiru kuma daga cikinsa aka fidda Hebrew, to Ibraniyanci kenan. So da haka da Larabawa da masu yaren Ibraniyanci dukkanin 'ya'yan wato Samu ne, Samu ɗan Nuhu. So da haka in ka ji an ce Semitic language, ma'ana to yaren Samu kenan da 'ya'yansa shine Semitic language, ma'ana Larabci da kuma Ibraniyanci, wanda shi ya zamanto yaren Larabawa da kuma Banu Isra'ila, wato Arabic da Hebrew, wanda na riga na taɓa bada misali, dukkanin suna da kamanceceniya a wajen furuci da wajen ma'anar kalmomi kuma. To wannan shine Samu ɗan Annabi Nuhu, baban Larabawa, baban kuma Yahudawa, ma'ana Isra'ilawa kenan, daga jikin suka fito.
Amma kafin ka ɗora, akwai wani ya tambaya da kace Annabi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam baya rubutu baya karatu.
Na'am.
To mutane sun shiga shakku akan wannan kalmar. Zai yiwu a ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam baya rubutu baya karatu?
To ai ba ni na faɗa ba, Allah ne ya faɗa. Nabiyul Ummi ne. Na kawo ayoyin da suka yi magana Nabiyul Ummi ne, baya yin karatu, baya yin rubutu. Ba wai a'a ya iya karatun ba ne ya iya rubutun ba, ba zai ba, a'a ba zai iya ba, ba zai iya ba. Su da basu fahimta ba su ga kaman ko wani abu ne na rashin ladabi ko kaskanci. A'a, ai idan annabi ya iya rubutu ko ya iya karatu, to ai an samu matsala.
Wace iriya?
Yau na ɗaya, wanda suke ba musulmi ba su ga to ai ya iya karatu ya iya rubutu kuma bai rubuta Qur'ani ba, ai ya zama kaman pretense, kaman abu wani abu da gangan kaɗi dan ka samu wani abu. Kaga ba haka ba ne. Sannan kuma in har ya iya karatu ya iya rubutu, yan adawa za su samu hujja cewa ai ya iya karatu ya iya rubutu, saboda haka Qur'ani ma shi ya rubuta. Shi sa Allah bai bashi ikon iyawa ba, bai bashi ikon iya karantawa ba. Alal misali, da aka zo yin Hudaybiya, yarjejeniyar Hudaybiya, lokacin da Suhail ice a goge Muhammadu Rasulullahi, sai annabi sai na Ali ya goge, saboda shi ba karatu ba rubutu. Amma sai na Ali yana karatu yana rubutu, ice ya goge, sai na Ali ya ji nauyi, sai ce ya Rasulullahi ban iya goge sunanka ba. Sai ce to nuna min inda aka rubuta din, sa nuna sai in goge. Kaga da ya iya karatu da kansa kawai zai je ya goge. Saboda haka annabi bai iya karatu ba, bai kuma iya rubutu ba. Wannan ba na kasu ba ne, mu'jiza ce. Allah da kansa yace wala tahuduhu bi yamina, ba za ka iya wato rubuta Qur'ani da hannunka ba. Izan in ka iya rubutu to lartabal mubdilun, yan adawa suna da hujja cewa kai ka rubuta Qur'ani. Saboda haka shi annabi kimshe aka yi masa, a zuciyarsa abubuwa suke zuwa. Ka gane ko Alqur'ani ma Allah yana saukar da shi ne a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gane, fa innahu nazzalahu ala qalbika, ma'ana Jibril yana saukar da Qur'ani a bisa zuciyarka ya Rasulullahi. Kuma Allah ya ce sanni uka falatansa, a sannan hankali zamu wato koyar da kai, ba kuma za ka manta ba.
Idan Jibril ya faɗa abu, Annabi ya maimaita, to yana zama wa Annabi kamar sitamfi a zuciyarsa, ba zai manta ba. Ta haka Annabi ya sami hadda Alƙur'ani a zuciyarsa. So da haka shi kimshe ne Allah ya masa, ba iya karanta ko ya rubuta, a'a, kimshe Allah yake masa, komai kimshe Allah yake masa. So da haka kawai sai dai kaga ya faɗa ko ya karanto daga zuciya Annabi alaihi salatu wasalam. Amma ba shi da alaka da rubutu, ba shi da alaka da karatu. Kuma cewar a ba zai iya karatu ko ba zai iya rubutu ba shine hujja, ba wai cewa a rubutun ne baya ba ma'ana ya iya, a wannan ba hujja bace. Hujja shine baya iya karatun, ko da ya so ya karatun ko rubutun, Allah ba zai bari ba. So Allah yana son ya tsare shi kuma ya tsare Alqur'ani, sallallahu alaihi wasallam.
Kwamandodin Iran mun ga yadda suka je ƙasa, akwai Ali Larijani da Larijani da
Larijani. Ka baka bana na gama tarihin ba tukun.
To, mu je zuwa.
Ina maganar samu, ka daɗe ni da maganar wannan tambaya.
Amin afuwa. Ba sauraro, mu je zuwa.
Yawwa, na yi maganar samu, sai ɗan Annabi Nuhu na biyu, Hamu. Shi Hamu shi kuma Afirka izo.
To.
Eh, shi Samu ya zauna a Asiya ta yamma. Ka gane ko? Asiya ta yamma anan ya zauna. Shi kuma Hamu sai ya zo Afirka. A Afirka shine ya haifi mutane daban-daban. Shi Hamu Allah ya mabbewa, a cikin 'ya'yansa akwai farare. Akwai waɗanda suke kuma irin light brown. Akwai baƙaƙe, sannan akwai baƙaƙe dilin. Shi Eh, shi ya haifi 'ya'ya wato masu launin kala, shi Hamu.
Irin mu kenan.
Yanzu alal misali, fararen da ya haifa su ne irin mutanen a Afirka ta Arewa, North Africa kenan, Maghrib states. Kaman Barbar kenan, wata kabila Barbar da kabilan Moor, za a gan su farare da gashi dogo, amma ba Laraba ba ne. Irin su Muammar Gaddafi alal misali, mutanen Libya da mutanen Tunisia da mutanen Morocco. Za ga mafi akasarin su Barbar ne, ba Laraba ba ne, ko kuma Moor, ka gane? To 'ya'yan Hamu ne, farare ne amma ba ma Laraba ba ne. Sannan akwai waɗanda zaka gan su light brown, kalar su mai kyau, kamar irin mutanen Somalia, kamar irin mutanen Ethiopia, kamar irin mutanen Djibouti.
Eritrea.
Yawwa, Eritrea, duk zaka gansu a haka, kyawawa ne, wato fatar su wato light brown. Sannan kuma akwai waɗanda suke baƙaƙe, ka gane ko? Waɗanda shi baƙa fata ya fara rayuwa a wani tsagi na Afirka da ake cewa African Rift Valley, wanda yake a Tanzania. A nan baƙa fata ya fara rayuwa.
Tanzania.
Tanzania, nan ne asalin baƙa fata, Tanzania, ka gane ko? Sannan akwai kuma a cikin 'ya'yan nasa baƙaƙe dilin, kamar 'yan Nubia, Sudan kenan. Za gan su baƙin har shining yake, da wasu 'yan ɓangaren Kenya, za gan su baƙaƙe ƙirin su, dark black, duk 'ya'yan Hamu ne. To Hamu shi ya zo Afirka, ɗan Annabi Nuhu. Sannan akwai Yafizu, shi ma ɗan Annabi Nuhu ne. Shi kuma shi ya haifi Yajuja wa Majuja. Mutanen mu suna ganin waya Juja wa Majuja wasu halitta ne da a'a, mutane ne iri na irinka.
Suna cikin mu.
Kuma a cikin duniyar nan suke, ba a wata duniyar ba. Yajuja wa Majuja.
To mu da su gun daban-daban ne?
Ai Yajuja wa Majuja su kuma jinsin su daban su ma. Su kuma su ne abin da ya shafi mutanen Rasha da China da Japan da India da abin da ya shafi Turawan yamma da ma North America, duk su ne ake kira Yajuja wa Majuja, ‘'ya'yan Yafizu ɗan Annabi Nuhu. Amma an fi gane su da Turkawa, Turks kenan, da kuma Tartar, mutanen Rasha, da Seljuks, wasu mutane a Asiya, da kuma Mongolawa, Mongols. Waɗannan dukkaninsu Yajuja wa Majuja ne. Saboda haka shi yasa suka fi kowa yawa a duniya. Kuma Allah ya gaya mana su, inna Yajuja wa Majuja mufsiduna fil ard, su suna yin barna ne a doron ƙasa. Wace barna suke a doron ƙasa? A yanzu gashi nan muna gani, su ne luwaɗi, auren jinsi, su ne zubar da jini, su ne tsafi, su ne a ilhadi, a ce babu Allah, su ne materialism, a aje komai a koma san duniya da sharholiya. Duk su ne da haɗa fitintunu a duk a ɓangaren duniya daban-daban. Su ne waɗanda ake cewa Yajuja wa Majuja. Na baka misali tun daga China, India, har Rasha, har Japan, Mongolia, Turai, Turkiya da can North America, duk Yajuja wa Majuja ne, 'ya'yan Yafizu ɗan Annabi Nuhu. Kuma a zamanin Sayyidina Umar ɗan Khaddabi, Allah ya da shi, ya tura an je an binciki inda Yajuja wa Majuja suke. Da ya tura kwamiti, bayan wata 3 suka dawo, aka gano ashe katangar Zulƙarnain a Doben take. Ina ne Doben? Soviet ne, Rasha kenan. Ashe a nan ne aka yi musu katanga a Rasha. Ma'ana mutanen Rasha ne Tartar ɗin nan, ka gane ko? Su ma ƙabila Yajuja Majuja ne, Tartar. So da haka Yajuja Majuja duk su ne waɗannan, ba wai wasu mutane ne daban ba.
A waɗannan mutane ne da lissafa su ne Yajuja wa Majuja.
To aka ce da su waɗannan Yajujan Majujan kunnen su ɗaya sai su yi bargo da shi, ɗayan su yi shimfiɗa. Wato an zata mu ai abin da mutane suke tunani wasu mutane ne daga wata bangon duniya suke killace, da an sako su za su fito kamar kaji suna neman hatsi, haka za su yi mutane.
To ina wata duniya ta ga bango? Ai duniya ba ta da wani bango. Duniya a kewaye take da ruwa. Ba wani waje da zaka je ka ce wai bangon duniya ne, babu shi. A kewaye take da ruwa duniya. Kuma akwai ƙasashen da suke na ƙarshe a duniya.
Kamar ina da ina?
Alal misali New Zealand, daga can ɓangaren a Indo-Pacific, ita ce ƙarshe. Ita ce ƙarshe. In kai can kuma Far East, zaka ga daga irin su wajen Papua New Guinea, zaka shiga kuma Polynesia, tsibiri tsibiri ne yafi 10,000 duk da mutane a ciki. Daga shi sai ruwa. Can kuma Rasha, can kuma Caribbean. Ka gane? Kai akwai kai ruwan Pacific ma ya fi duniya girma. Kogin Pacific ya fi duniya girma. A duniya tsibiri ce kawai. Kashi 71 na duniya ruwa ne, 29 ne ƙasa. So da haka mu a tsibiri muke ɗan ƙanƙani.
Wannan Yajuju Majujan da ake gani, waɗancan ɗan dai waɗannan da muke tare da su, su ne nan gaba za su zame wa duniya matsala.
Ai yanzu ma sun zama matsalar. Ai su ne ɗin dama. Ai ba su ba ne fa, daban su ne. Kuma waɗannan kunnuwan ma da ake zance, mun yi fahimtar wannan. Na taɓa yin wata lecture a Jami'atu Bayero yau shekara ina jin 16 a Faculty of Law akan ya suwaye Yajuju Majuja. Na yi musu bayani a lokacin cewa Yajuju Majuja, wannan kunnuwan da ake faɗa, ɗaya tattalin arzikin duniya ne, ɗaya kuma siyasar duniya. Da shi za su lankwame duniya gaba ɗaya, su control ɗin duniya. Kuma yanzu ka ɗauko ka kai assessing, ka duba ka gani da me suke juya duniya: da tattalin arziki da siyasa. Saboda haka waɗannan kunnuwan guda biyu su ne waɗannan. Ba wai mutum za ka gani da kunnuwa ɗaya shimfiɗa ba ɗaya ya rufe. A ba ka taɓa ganin mutum da irin wannan abubuwan ba. Amma siyasa da tattalin arziki su ne kunnuwan biyu da suke cinye duniya. Kuma na muku bayani suwa Yajuju Majuja, su ne dai irin waɗannan. America tana ciki, Turai tana ciki, China tana ciki, India tana ciki, Rasha tana ciki, Japan tana ciki, duk suna ciki, duk 'ya'yan Yafizu ne ɗan Nuhu, annabi Nuhu, Yajuja wa Majuja.
To mu dawo Afirka da ka ce mu muna ɓangaren
Hamu ɗan Nuhu.
Shi mu a ɓangaren Hamu, mu kamar mu tunda baƙaƙe fatan mu tana irin dilik ɗin mu ma dai daga Tanzania muka famo asali ko?
Eh, baƙaƙe ai iri iri ne. Na gaya maka akwai waɗanda suke da sauƙin baƙi, akwai kuma dulum dulum ɗin nan, shine na baka misalin mutanen Sudan, Nubia da kuma mutanen Kenya.
Zaka ga baƙin su har ne har ƙyalle yake.
Eh, sannan su kuma sauran baƙaƙen za ga da sauƙi. Kuma auratayya ma da farare tana sirka launin fatar baƙi. Alal misali, ko a nan ƙasar Hausa, Bahaushe ai baƙi ne. Ka gane? Baƙi ne mai fata-fatan ƙafafu. Ka gane? Mai manyan jiki, gaba da laɓɓa. Ka gane ko? Da hanci babba. Amma Fulani kuma su kuma kaga farare ne. Amma da aka yi auratayya aka samar da wata ƙabila Hausa Fulani, ai kaga zaka ga baƙin ba irin dilin ba ne, akwai haske a cikinsa. Ka gane ko? Saboda haka auratayya tana rage dilin ɗin baƙar fata. Ka gane ko? Yawwa. Saboda auratayya da farare.
Su Sudan saboda dama sun fi mu'amala isu isu, shi yasa zaka ga baƙin nan nasu yana ta tafiya.
Eh, ai Sudan Nuba, Nubia. Su ma Sudan ɗin Nubia ne, wani dutse ne ana ce masa Nuba, Mountain Nuba. To a wajen akwai mutane a ƙasan dutsen, su ne Nubians. Su suna ɗaya daga cikin mafa baƙaƙen na farko a duniya. Su kuma kaga Sudan ta arewa ai kaga farare ne, da akwai farare a ciki, irin Khartoum kenan, akwai farare a ciki. Amma ɓangaren Nubia da ɓangaren Darfur ai baƙaƙe ne dilim. Eh, su ma 'yan Hamu ne.
Wannan yana nuna cewa a duniya, a Afirka, a duniyar Afirka, Tanzania tana da muhimmiyar kamar rawar takawa a tarihin Afirka.
Kwarai kuwa, ai masu tarihi ma na duniya gaba ɗaya, historians da historiographers da archaeologists, a binciken da suka yi, wannan East African Rift ɗin, inda wato nahiyar Afirka ta yi kamar ta kare, wani kwari ne mai zurfi wanda ya bada damar noma da ruwa da rayuwa mai kyau. Ai anan baƙar fata ya fara bulbulowa, wato Tanzania. Ai duk masana tarihi sun tabbatar nan ne inda baƙar fata ya fito, wato Tanzania. Kafin ita kanta Tanzania ma ai abu aka yi mata daga akwai river, akwai wani ruwa da ake cewa River Tanganyika. Tanganyika river ne, ruwa ne. Sannan kuma akwai wani tsibiri da ake cewa Zanzibar. To sai aka tara da Tanganyika da Zanzibar, sai aka samu Tanzania.
Aka samu ta suna Tanzania.
Kamar dai Niger area.
Eh, aka samu Najeriya ba. To haka su ma Tanzania daga Tanganyika da Zanzibar. To da haka Tanzania ita ce asalin nan wajen East African Rift, inda Afirka ta ɗan dare nan wajen, nan ne asalin baƙar fata, a nan baƙar fata ya fara rayuwa.
Idan muka gama da Iran a Afirka, za mu shigo wace ƙasa ya kamata mu ɗauka, ko za mu ci gaba a Gabas ta Tsakiya?
To ai Afirka ta ya danganta, akwai tsofaffin ƙasashe a Afirka kamar Egypt alal misali, Misra. Ai ba wata ƙasa mai tarihi a Afirka kaf kamar Misra.
Duka.
Duka. Saboda ƙasa ce wato wacce ta waye shekara 3,500 kafin a haifi Annabi Isa ɗan Maryama. Kai, Annabi Yusuf alaihi salam, kaga kakan kakan Annabi Musa ne, tsakaninsa da Annabi Musa za a samu shekara 600 ko 7. Amma Annabi Yusuf sanda ito daga Kan'ana aka kawo shi Misra, wallahi sai da dinga ganin gine-gine na Misra saboda kyansu. Sai dai da ya zama yana ganin gine-gine, ka gane ko, na ban sha'awa a Misra wanda bai saba ganin su a Kan'ana ba.
Kamar mutumin da yake kamar wanda yake wajen garin Kano ya shigo birni kenan, ko daga Kano mutum ya tafi Abuja.
Annabi Yusuf sai da ya dinga ganin gine-ginen su saboda kyan gine-ginen, saboda wayewa su, ma'ana sun daɗe da wayewa. Sun daɗe da wayewa, kuma annabawa da yawa an haife su a Misra ma.
Ba iya Annabi Musa da Annabi Haruna da Annabi Yusufa bane kawai muka gani.
Har Annabi Yusha'u an haife shi a Misra. Annabi Yusha'u ɗan Nun. Bayan Annabi Musa da Haruna, ka gane ko, to akwai yaron Annabi Musa, Yusha'u ɗan Nun. Shi ma annabi ne daga baya, shi ma a Misra aka haife shi. Sannan kuma wasu annabawan da yawa sun je Misra, kamar Annabi Ibrahim ya je Misra. A Misra aka ba shi Hajara, aka ce ta je ta taimakawa a Saratu ta mata bauta. Ka gane? Da suka taho kuma suka dawo Falastini suka ci gaba da zama bayan ya fito daga Misra. A Misra ma an samu matsala. Saboda ka san na Saratu kyau ne da ita. Masana tarihi ma sun ittifaki ba taɓa mace mai kyau a duniya kamar na Saratu ba. Kyakkyawa ce. Kuma ƴar uwa Annabi Ibrahim ce. Ka gane? Ubansu ɗaya kenan da Annabi Ibrahim. Ka san a zamanin wancan ana auren mutum yana iya auren ma wanda suke uba ɗaya a wancan zamanin. Kamar Annabi Yusuf, babarsa Rahila. Ka gane ko? Da yayata Liya, duk ƴaƴan Laban ne. Ka gane? Kuma Annabi Yaqubu duk ya aure su. Ya da kanwa ne, kuma uwa ɗaya uba ɗaya, kuma Annabi Yaqubu ya aure su.
Ba ɗaya ce ta rasu ba sai aka
A'a, a'a, a'a. Liya aka fara aura, sannan aka auri Rahil. Ka gane ko? Kuma sun zauna a lokaci ɗaya. Ya da kanwa. Duk ƴaƴan Laban ne. Wani mutum ne a Syria. Ka gane? Saboda ka sannan doka ta yadda ka yi auren ƴan mata biyu uwa ɗaya uba ɗaya ma. Ka gane? Amma Qur'ani daga baya zuwan Annabi Muhammadu waccan dokar ta shafe. Wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salafa. An hana ka auri ƴan mata guda biyu ƴan uwan juna sai dai abin da ya gabata wancan da ya wuce. Ka gane? Saboda haka Annabi Ibrahim ita Saratu 'yar uwarsa ce. Ya aure ta da suka to daga Iraki suka zo Syria, sannan kuma a irin tafiya da ike yana yin tafiya da ita. Ka gane? Sai ya ɗauko ta daga Falastini ɗin a irin tafiya da ike zuwa ƙasashe, sai ya je Misra. A Misra sarkin Misra da ya gani sai ya ƙwace ta ba. Ya ƙwace ta.
Tun da can sarakunan ma Afirka suna irin wannan.
Eh, zalunci ba, saboda kenta ya isa. Sai ya ƙwace Nana Saratu. Da dare ya miƙa hannu zai taɓa Nana Saratu, hannunsa ya shanye. Hannunsa ya shanye, ya sami paralyze. Eh, hannunsa ya shanye. Ya sami paralyze. Ya sake yin attempting, hannunsa ya ƙara shanyewa.
Duk da haka.
Eh, aikenta ne ya isa Nana Saratu. Tabarakallahu ahsanul haliqin. Saboda haka daga ƙarshe dai da gari ya waye, ya roƙe ta, ya roƙi Annabi Ibrahim, shikenan hannun nasa ya warke. Ka gane? Shi bai san ma Annabi Ibrahim annabi ba ne. Nana Saratu. To abin da ya faru kenan da ita a Misra. Ka gane ko? Wannan labarin idan ka je ka karanta Sahihul Bukhari zaka gani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wannan labarin. Ba wai labari ne na Isra'iliyat ba ko wai na Bible. A Annabi ya faɗi wannan labarin a cikin Sahihul Bukhari. Ka san wasu Kiristoci suna ga kaman wai idan ana bada labarin tarihi sai su ce wai ai an ɗauko daga cikin Bible. A ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Akwai dai kamanceceniya ta wani fannin, kamar tarihin Annabi Yusuf a cikin Bible, in ka ɗauko na Qur'ani za ga bambancin kaɗan ne. Ka gane ko?
Na'am.
Amma tarihin Annabi Ibrahim gashi nan a cikin hadisi ma. Alal misali, Buhari balam 4 sifili na huɗu hadisi na 583 ya yi bayanin Annabi Ismail da Annabi Ibrahim da Nana Hajara a Makka, da kuma ginin Ka'aba na Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da suka gina Ka'aba. Ka gane? Amma Bible bai magana ma zuwan Annabi Ibrahim Makka ba. Bai magana zuwan Annabi Ibrahim ya gina ɗaki a Ɗakin Allah a Makka ba. Wannan daga cikin wannan hadisin ne na Bukhari nake gaya maka wannan, ba daga Bible ba, ka gane ko? Ba daga kuma ma Isra'iliyat ba.
Annabi Ibrahim shine ya fara asasa ginin Ka'aba ko
A'a, Ka'aba dama an gina ta kafin zuwa Annabi Ibrahim. Annabi Nuhu ma ya gina Ka'aba. Annabi Adam ma ya gina Ka'aba. Ai tsohon waje ne. Inna awwal baitu wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubaraka. Farkon gida da muka wato sa ya zama abun bauta ga mutane, inji Allah, lallazi bi Bakkata, shine a Bakka. Ina ne Bakka? Makka. Tsohon sunan Makka ne Bakka. Ai kaga Saudiya, Ka'aba tana nan an gina ta shekara 2000 kafin komai. Kafin ma ɗan adam ya fara zuwa ya zauna, Ka'aba tana nan wajen a gine.
Tana jiran ɗan.
Eh, shekara 2000. Arabia an gina ta shekara 2000 kafin zuwan kowa ma nan wajen santa Ka'aba ɗin. Kuma santa Ka'aba ba waje ne na wasa ba, saboda akwai Baitul Ma'mur. Akwai masallaci wanda yake santa al'arshi ne. Mala'iku 70,000 kullun suna sakowa, kuma 70,000 kullun suna tafiya. Wannan yana nuna maka yawan rundunar Allah. Waje ne mai tsarki fa. To da haka ba Annabi Ibrahim ne ya fara gina ba, a'a, shi dai shi ya zo yi masa structure, ka gane ko, i gina shi gini mai kyau da shi da ɗansa Annabi Ismail. Wa idh rafa'u Ibrahim alqawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ka gane ko? To shine wannan addu'ar da suka yi, Allah ya karɓa mana. Shi ɗa yana haƙa, uba yana kwaɓa ƙasa, ɗa yana miƙo bulo, engineers ne. Su biyun su suka gina Ka'aba gini mai kyau, ka gane ko? Su suka yi setting structure na Ka'aba. Amma dama kafin su akwai Ka'aba ma, ka gane ko? An sake gina ta ma bayan ruwan dufana Ka'aba.
A wani tarihin sai wasu su ce suna ginin ma sai su ga yana tahowa daga sama. Shin me sahihancin wannan?
To ai ka san mutane za su iya faɗan abu in dai baka gani ba a cikin hadisi ko a cikin wani tarihi tatacce, a sai ka ji kawai a mutane abin da suke faɗa. Amma dai Annabi Ibrahim da Annabi Ismaila su suka yi ginin Ka'aba, gini mai kyau irin wanda zai ansa suna gini. Amma kafin su dama akwai Ka'aba, akwai Ka'aba. Kuma Annabi alaihi salatu wasallam shi ma ya sake gina Ka'aba. Bayan shi ma an sake gina Ka'aba. To da Ka'aba ta sha gine-gine da yawa, ka gane ko, daga hannun annabawa da suka zauna a nan da kuma sahabbai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka irin waɗannan duk abubuwa ne wanda ba ka samu a cikin Bible ba. Kada su je muna faɗin tarihin Annabi Ibrahim su ce wai a Bible muka gano. A'a, ba a Bible ba ne. Kuma muna tambayar su me suke cewa ne wai game da Annabi Isma'ila. Ka san su fa ba su yadda Annabi Isma'ila ɗa ne na halal na Nana Hajara ba. Ba su yadda ɗa ne na halal na Annabi Ibrahim ba. Waya su tunda Nana Hajara baiwa ce, to kawai ɗa ne gashi nan dai kawai an haife shi. Haka suke faɗa fa.
To saboda kuyanga ce.
Eh, wai kuyanga ce, ba mata aure ba ce, haka suke faɗa. To da haka kawai Annabi Isma'ila suna gan kaman ba ma ɗan Annabi Ibrahim ba ne. Ba ma kaman wai legal ko kuma legitimate ɗa ba ne ga Annabi Ibrahim. Haka suke faɗa fa Kiristoci. Domin muna kiransu muƙabala. Su zo a yi muƙabala. Shin Annabi Isma'ila ɗa ne legal halattacce na Annabi Ibrahim? Su zo a yi muƙabala mana. Sannan bayan wannan akwai maganar yanka ma. Sun ce ai wannan yankan ai ba Annabi Isma'ila za a yanka ba, Annabi Ishaq ne. Haka suka ce fa. Haka suka ce a littafin su. Mu kuma kaga a littafin mu, ka gane, duk da ba a ambaci suna ba, amma maganar gaba ɗaya tana magana ne akan Annabi Isma'il da Annabi Ibrahim. Ya bunayya inni nara fi manami anni azbahuka, ya ɗana, na gani a cikin mafarki ina yanka ka. Duk maganar ake yi tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il ɗansa. Tunda Annabi Ibrahim ya shekara 86 babu ɗa, da Allah ya ba shi ɗa sai ya jarrabe shi. Ya gani zai yi imani, zai bi umarni, aka nuna ma a mafarki to ya yanka shi. Dan Allah ya jarabe shi da tauhidi, ya tsarkake tauhidinsa. Sai da zai yanka ɗan, bai ma san an kawo rago ɗin ba. Ka gane? Aka tsere da ɗan, shi kuma imaninsa ya cika. To su sun ce wannan jarabawa wai da Ishaq aka yi. Saboda ai wannan fansar ai wani abu ne na burgewa wanda za a alfahari da shi, a ce ai Annabi Ismail shine ya fanshi mutane da yanzu ana yanka mutane. Da za ana yanka mutane, saboda haka Annabi Ismail shine fansar mutane. Kaga mu muna alfahari da wannan. To wannan alfaharin suke so a ce Annabi Ishaq ne ya fanshi ɗan adam gaba ɗaya, saboda ba a yanka shi ba, an yanka rago. Shi yasa suka ce a cikin Injilarsu, a Taurarsu, ai ba Annabi Ismail ba ne, ai Annabi Ishaq ne shi aka yanka a Moraya. Ka gane ko? Mu kuma mun ce a'a, Annabi Ismail ne shine wanda aka ƙoƙari a yanka a Marwa. Ka gane ko? A dutsen Marwa. So da haka muna kiran su zo mu muƙabala, su zo su kawo Attaura, mu kawo Qur'ani, a haɗa